A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada.
Bakwa! Bakwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake kira?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba a nan na kira ki. Kin san me? So nake ki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ha, ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A dan Allah dan Annabi kake haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na.
Ka gani na janyo kaina, bai kamata in sanar tun yanzu ba wallahi. Ga nan yanzu na zo na yi kasassaɓa na janyo kaina. Da na bari na yi biyayya na ɗan kashe kuɗi, daga ƙarshe ma da kanta za ta iya gaya mu. Wallahi yanzu ga nan na janyo kaina, na janyo kaina. Ba yadda zan yi yanzu. Na kama kaina. Duk laifin nawa ne wallahi tallahi. Kai, amma wannan abu bai daɗi ba. Ba kuwa yanzu haka zaki mu. Kai, wannan abu bai daɗi ba wallahi.
Kai, wai yau ina ya shiga ne? Abun mamaki, na zagaye ko ina na ga.
La la la. Hai! Me nake gani? Kin zo na zo kenan. Jarabu ba. Wallahi two face. Alkur'an mun yi anko. Me kaki nan? Magana nake.
Kai, me ya kaka?
A, kin san ba zai yiwu in nemo 'yan dakwalan kajin matan nan ba. Domin in je in raka shi. To gashi na zo nan ɗin ma ba wacce na samu. Amma ina da shawara. Me zai hana ko 'yar ƙafar ki ce ki ɗan lalubo min ita ko 'yar 150, 'yar 200 ɗan nana mata.
Kai, dan Allah ni ka ishe ni da surutu. To ka je man ka nemo matan 'yan matan da ka zo nema. Ka zo nan duk ka wani ciccika min kunne da surutu.
Da me take yi da samari?
Kai, banni dan Allah, ni abin da na zo nema a nan daban, kai ka zo kana ta toshe min kunne.
Ban gane.
Ni ka ma san me ya kawo ni nan ne kake me farin jini na zo ne.
To, me ya kaki? Farin jini? A'a, to akwai ta tsohuwar mata ai shekara 60 da wani abu. Ita ma tana zuwa ta gani wai ca take ce mun wai mai farin jini. Wai mai farin jinin nan ne?
Kai, kai, ina baka ji da kyau ba, ina ga mahaifiyarsa ce ko?
Eh?
Mahaifiyarsa ce ko?
To zai iya yiwa.
To yanzu kina ji da kyau? Me zai hana mu ɗan joni?
Amma ka ma rena ni wallahi.
Eh.
Kai ka ga zaren kalar yadin ne da dama da ka ce wani wai mu jo ne.
Tuni ma suka sun yi anko.
Kai Tsaya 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 dakata.
Me a ciki?
Ka ga daga nan Ka sake ka nuna ka san ni saboda ba za ka zubar min da daraja da kima a idon mutane ba.
Me? Eh?
Kar ka sake ka nuna ka san ni ko a hanya. Ka ga kai can in yi can.
Au, ke ban ce za ki zuba min da kima da daraja ba, sai ke za ki gaya min haka? Eh? Aikin banza ki ba a kunne kanki kamar kullun omo za ki raina mutane hankali. Kai billahi lazi in baki wasa ba, a gidan alƙallan ma naje sai na tona miki asiri. Muna zuwa gida zan ce wallahi na ganki wajen shaƙatawa samarinki 15. Kowa sai ya ji wallahi, kowa sai ya ji. Ta ganki a nan ki ce ba zan kwarmata ba, baki abin magana alƙur'an sai na kwarmata.
Ka jima baka kwarmata ba, ɗauki lasifika ka yi ta kwarmatawa, ina ma na san me kala.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita hada-hada.
Salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Kuma kowa ne a gida. Salamu alaikum.
A gidan hada-hada,
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
hada-hada, a gidan hada-hada.
Bai wa Allah. Bai wa Allah.
Eh, hada-hada.
Sallama nake yi, magana nake muku ina da ita.
A gidan hada-hada.
Ina ƴan matan zamani ko ba ɗa'a da tarbiyya. Ba a yi makarantar islamiyya ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Salamu alaikum.
Masu gargada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga 'yan
Salamu alaikum.
Yaya?
jila-jila.
Ina mai irin.
A gidan hada-hada.
Ya gari?
Lafiya lau. Wata iyali muke neman wannan na ɗan nuwayara iyali na ne, matana ne.
Ok, na gane.
Eh, wannan na ɗan iyali. Muna neman gidan haya ne in aka ce mana mu zo gidan hada-hada.
Wannan dai da kace matarka ce, to mun kaga nan gidan ba mu da mai wani wanda yake zaune yana da aure a gidan nan, ko ɗaya ba mu da wani mai aure. Wannan da ka gani duk gauraye ne a ciki, mace da namiji ba wanda yake da aure suna zaune dai a ciki.
Malam, za mu iya kamawa?
Eh, za a iya kama.
Shi kenan malam, ba damuwa.
Yanzu to shekara nawa za ku kama?
Ana nawa mutum?
Shekara 2 ina gani.
Shekara 2.
Biyu?
Eh.
Haka. To yanzu za a samu 500 a gurin ku?
Ina iya samu.
Eh?
Eh, na samu ko?
Eh, za a samu. 1,000 ne, kana da canji?
Eh, za a samu. In mun shiga ciki a baku 500. Mu je ko? Malam Audu.
Ai.
Eh, mu je ko?
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Sama wallahi wallahi.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Ke mina na faruwa wai. Eh? Wallahi na fi ki hauke ɗan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Ke ko haɗa wallahi gidan ga don Allah dai.
A gidan hada-hada.
Eh? Ina magana ke tsaye kina kallo na haka.
To me matsalar? Me matsalar ki sai kin ji abin da ke faruwa?
A'a. A dole in tambaya wallahi, dole in yi tambaya.
To tambaye ta.
Ke wallahi, ke hoye bala'i cikin gidan ga wallahi. Wai ke wace irin diya kike yi? Ke wallahi ke kun ba. Lalle ke ba ki san halina ba wallahi.
A nan ne za ka ga 'yan jila-jila.
Kai, kai, ya aka yi?
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Ya aka yi?
A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada.
Yawwa. Na ga yau gorin namiji ni ma bari in fito muku a mahaukaci.
A gidan hada-hada, a gidan.
Ya aka yi?
Wai tsabar bala'i da masifa? Ina cikin kwanciyata saboda tsabar tana tarasa wanda za ta yi da rigima da shi ta zo ta taka na yi magana ta hau kaina. Wallahi sauran kaɗan a fita da karyayya na rantsa da Allah a bayo. Don wallahi sai dai a fita da ita a kurar ruwa.
Ya kike yi a talakawa an taka kin.
Ke kin ganki? Ke kin ganki zubin itace baki da mutunci. Allah za ki ci ubanki a gidan nan. Allah wallahi zan duba ki gani ba gida.
Kyale ni da ita wallahi gyara mata zama zan yi.
Hauka kuke ku mayar min da gida kamar gidan mahaukata? Eh, gida yana gida ina saukar baki kawai ba kuwa ba ta zama ba ku zo kuna nema ku mayar min da gida kamar gidan mahaukata.
To wai ciyaman tambaye ka a cikin gidan nan ni kaɗai ka tsana.
Gaya mun wata 'yar iskan ce take kawo maka kuɗin da nake kawo maka a cikin wannan gidan, da duk da aka tashi faɗa sai ka zaƙalƙale ka zage ni a gaban su, ba dole su rena ni ba ƙananan ƙwari.
Ki tana gafara can, nawa kike kawa? Nawa kike kuɗin da kike kawo ma fa sai ƙarshen wata wata kike kawo kuɗin, amma za ki zo ki wani hakiki ce kina wani abun nan. Ni na ga muku.
Amma dai ina kawowa.
Ku daina, ba na son wannan rigima. Yanzu kun ga baki na zo da su, gashi kun zo kuna neman ku tsinka. Eh? Baki na zo da su yanzu, yanzu yanzu nan na shigo da baki, gashi ne ma kuke kuɗin kana a gaban su gani baki na.
Kyale ni da ita wallahi gyara mata zama zan yi. Dai muke.
Ah.
Faɗa mata kai dai ciyaman. Ga ta nan masifa ta ishi mutane wallahi cikin gidan ga sai baƙar faɗa da ta yi mata. Tsabar bala'i.
Ina da ga ku ba hankali.
Gyara mata zama.
Ku ba hankali. Ke haƙuri ba kuwa. Yawa ki haƙuri. Gidan haka yake. Da Allah kuma ku yi haƙuri. Kun ga yanayin gidan dama na gaya muku ba masu aure duk kansa a kunce yake. Ke yanzu abin da za a ke mace ce zo ta nan. Zo. Zo.
Ya ban gane ba.
A'a, kamar ya.
Eh, iyali na. Ai iyaye na
Iyalinka? To ai mu yadda na gaya maka mu ka'idar gidanmu kaga ɗakin mata, can ɗakin maza.
Mutum ya ƙarama ne, ya ƙarama ku.
Da ka da Allah ka daina mana barbara da Allah.
Malmala.
Na mun na gaya maka.
Kana akuya ne?
Na gaya maka kaga ka'idar ɗakin mata ga ɗakin maza can.
Mun ba zai yi ba.
To kana nufin ba za a raba ku ba kenan?
Na gode. A ba zai yi ba.
Kaga ka yi haƙuri.
A gidan haya, a gidan uwa ake haya?
Ka A'a, dakata da Allah.
Eh?
Dama ai sai da na gaya maka nan gidan mu ba mu da mai wani aure ko ɗaya a gidan nan duk ba ka gansu nan duk gauraye ne.
Ba ɗaki na kama ba?
To ɗaki a ina? Ka yi haƙuri kawai ka riƙe iyalinka, ka yi haƙuri iyalinka tana nan kai kana can, amma in lokacin ɗurin kati yayi sai ka neme ni, ni zan kai ku ko can makwanci na ne. Eh. Ka ji ko? Ka
Wai wannan wani irin bala'i ne wannan, wani irin masifa ne wannan? Eh, amma Allah ya isa tsakanina da ku wallahi da kuka hana ni bacci. Eh, ba fa zaman banza nake a cikin gidan ba, fa biya nake yi
kai kai
Wannan kuma daga
fa.
kai kai
ina?
Ke wai in tambaye ki, ke wace ne ƴar jaraba ce mara gaskiya? Ƴar gadon jaraba.
Watan da ka taso baccin a kaina za ka sauka.
Eh.
To ƙarya kake yi idan kai ma ɗan bariki ce, ni ma cikakkiya ce 'yar bariki.
Ha wai ki ki zame mana masifa, ki zame mana jaraba a cikin gida?
kai kai ke ke
Ƙarya kake yi.
Eh, wa kika fi iskanci ko wa kika
ke ku wuce.
Ai ce ni.
za ki daina mutane hankali? Sha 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 kawai.
A kai ne sha sha sha, ƙarya kake yi wallahi.
Ƙazama. Sai miki gab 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 gab
Ni da kai a cikin
Wuce mana.
kike samu na zuwa za ki daina mutane hankali.
gidan nan. Gaskiya ni da kai a cikin gidan nan.
Eh, kai kuma ai laifin ka ne. Wallahi laifin ka ne.
Zauna.
Eh.
Eh?
A'a da danna min ƙirji wallahi ciyaman dan fa kai ne.
A da. Ka da ɗan iska, uban me na taba nan, dala cikin Allah.
Na rantsa da Allah da Annabi dan ma kai ne.
Uban me na taba nan, ni za ka ga magana ba.
Wallahi a billahi lazi ka kuma. Wallahi dan ma kai ne. Akan me zaka dinga lallatsa min ƙirji, me kake nufi?
To bar nan.
Eh eh na sai ka biya ni kuɗi na tun daga lokacin da na shigo cikin gidan nan.
A bannan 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 bannan. A'a, bannan ka fi ƙarfi na.
Nawa kake karuwa da ni zaka zo ka ci wani in yi waje? Na ki in yi waje.
Zan haɗa ka da sakare, ni ne daidai kai.
Sakare ya ci sunan sakara.
Sakare!
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Shi ma shegen baki sai ka ce kare ya ɗauko tukunya.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Kai, to menene kuma?
An shiga wani kadami wallahi ban karya ba. Kaga yanzu ga ina biyu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Dole muna da tambaya ne ana.
To.
To,
Dole mu ba mu sa aure ba ne. Ba ga mu yadda muka balaga muka yi girma muka yi je mu ba ne. Ba za muna so mu yi aure a gari na ma ya gagare mu.
wannan fa shine abu. To ai ko ni ma nan da nake gurgu har yanzu ban ga wata budurwa da tace tana so na ba. Amma kuma da yake mutum baya kin ta mutane wai da an ce da barawo ya gudu. Ni shawarar da zan maka in dai batun soyayya ne, ina likita tana. Likita fara.
Licita, licita wannan mai magani.
Ita to tunda kana da kuɗi kawai ka tisar mata.
Allah.
A sosai kuwa.
Amma kina ganin likita zai yadda yana da kyau fa.
Me kana da kuɗi shikenan, kai ka fita ita ta fita, duk ku nemo kuɗin.
Kuma likita bakin ga ta yi kyau fa.
A kai.
Allah muka aure shi wallahi Allah rayuwar mu zai yi daidai Allah.
Za mu sha biki. Kai ku da Allah ku saurara, ni ma fa auren nan nake so.
Eh?
Alƙuran aure nake so.
To shin kai wa kake so?
To kad dai ka zaɓi namu.
Eh, ka san wannan tun da yarinyar nan budurwa mai gida.
Eh, Budurwar ciyaman
Tun lokacin da ta tsindumo kafar ta gidan nan.
Ka ba a hankali wallahi.
Wallahi na ji ta gidan nan.
Budurwar ciyaman?
Wallahi.
Wallahi ba a hankali wallahi.
Ba ke magana wannan fuska kamar sai lakaras.
Eh?
Kamar mai kodau ta wandon turo baki. Ina ga ma ni wannan yarinya da ka san yadda san ta yake ka faɗa ka faɗa. Can cikin tantalin makwallatan kullutun kullun tunkuntulan tumbun kullun botan tono tullu guji to mata kan san.
Ke wannan waƙa ne kina yi?
Kai.
A magana a bata nan.
To saurara ku ji.
Eh.
Eh.
Ni ma yau zan muku munafurcin da ban taɓa gani ba, da ba ku taɓa ji ba.
Allah. Yawwa.
Ina san taleliyan nan.
Santaleliya da muka sai muna son santaleliya, santala mana.
Eh.
Kai, kai.
Ya santala mana rashin mutunci.
Ba wannan santaleliya ba, santaleliya barin kinki sama tunda kace wacce kake faɗa.
Wacce take kula da gidan?
Eh, santala.
Santaleliya.
To a can na ganta gidan shaƙatawa. Tana bin samari suna gudunta, suna ba sa yi.
Eh.
Haji ƴan munafuka can take?
Sai na ce to gani, na ce gani a gida ɗaya muke ni sakarai.
A
Kawai ki so ni sai mu ƙulla soyayya da alaƙa ni da ke. Sai ta ce wai ni ban yi mata ba.
shi kenan.
A baki da kosi,
Waye
Ta hana na gida ta tafi na waje.
baki da kosisi ne. Wallahi baki da ko da kina da owo a ninki.
Eh.
Da kin nuna musu.
Ai da na mata yan 200 ma munna za ta yi.
Allah.
Fuska kamar an sana lakaras.
Mugun ba.
Amma wallahi kun yi faɗuwa baka tasa.
To,
To, kai
Eh.
su
kuma wannan
Billahi la ilaha illa
gulmaniya an so.
A ku tsaya mu ji me zai eh.
A bar shi ta fada.
Yanzu gulma ta tashi daga gare mu, mata ta dawo gare ku.
Wace ce mace?
Wai ka ji mata a
Ka wannan rusheshen namiji ka ce wani kai
Eh?
Mu Allah
mace.
Ku kenan ku zauna ku yi ta gulma, kuna gulman wannan, kuna gulman wallahi sai na haɗa muku kashi a gidan nan ba ku yi wasa ba.
wallahi wannan da Allah kai Zazzau.
Na rantse da Allah da Annabi na bari.
Wai kai da wa kake?
Mu zaki makasi.
Ai santala kuke
Za mu
Kai da Allah baba,
zagi.
ci uban nan ke.
kai, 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 ku bashi da wancan, ku bashi da wancan.
Santala kuke zagi. Eh? Santala kuke zagi.
Kai.
Yawa ku ƙyale kurin.
Sai dai ku zauna ku ta munafurci.
Bata da danda ba.
Eh, ko hana mana ci gaba a
Kai ba magana muke ba.
Ai, ya nema
cikin gida.
Ke masi
mu.
Me?
kasiya.
Maganar 'yan maza ake da Allah gafara kana ni saka baki kaga.
To ina ruwana da maganar ku da 'yan maza. Gulma ta koma kula, ta tashi daga zani.
Uban dabba zaki mare sin kunya yau zaki si ubanki a gidan nan. Ah, eh eh.
Ka bar shi dawo.
Gulma ta tashi daga zani ta koma kula.
A gidan hada-hada, kowa hada-hada.
Kai, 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 kai.
Dala ku tsaya.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ɗakin matan ɗakin garda.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Wancan ɗakin garda ƴan uwanka. Ka ji ƴan banza.
A gida,
Kai, wai ɗakin mata ne wani godo ne kai ka ce za ka shiga ɗakin mata.
Sai dai kai ga can waje.
Gaskiya da ke zaki shiga ɗakin yan mata.
Rusheshen banza rusheshen ku.
Mu muna so mu shiga ma kara mu zaki zaki.
Wallahi ku da ƙarfin banza ƙarfin wofi, wallahi ƙarfin banza ƙarfin wofi.
Mu kake banza
Taso mu je. Sai dai kai ga
An gaya
ko mu je ko.
can.
Ka dawo ba tsoro.
gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Ka buɗe ƙofar ka buɗe ba.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai
To kaga, ka yi haƙuri ba nan za ka kalla, ai daga aiki za ta dawo.
Wallahi.
Da haka kawai kada ka damu. Ka san shi an ce so da yayyafi kogi kan cika, da kaɗan kaɗan za ta dinga ƙaunar ka har ta so ka ku yi aure.
Za mu shiga kogi kenan.
Sosai. A, kai dai kawai kai fatan a dace.
Wallahi.
A'a, alhamdulillah.
Ah, gurgu gurgu.
Likita, eh, likita, likita.
Kafi mai kafa lalata gurgu.
Eh, likita, likita.
Likita.
Gurgu gurgu.
Eh, likita.
Ya jiki dai?
A to, jiki dai gashi sai a hankali.
To, kana nufin kenan baka shan maganin.
Kin san na fita ne tun safe sai dare.
Ka jibge maganin a cikin ɗaki? Kenan.
To,
To ai ko wallahi akwai matsala. An jima mu haɗu da kai akwai wasu magani da ɗan kuɗi. A'a, to wallahi gurgu za mu haɗu da kai nan da an jima. Za ka ƙaro abin nan a nemo ka maganin da za su ƙaro ka zauna ka sha magani. Wannan ma shi ma ba lafiya ne?
Likita, likita.
a eh, shi ma dai
Ai da ganinsa ba da lafiya. Ai da gani, ina ganinsa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, zirga-zirga, irin ciwon nan wujiga-wujiga na cikin jiki.
du. Eh, shi.
Duk yana damun yaron nan.
Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji.
Ya gane, ya gane, ya
To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci mai hankali mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa ita ma ta fita nata.
Eh, ka gane ne, Allah tun da muka zarewa muka shigo wannan gida.
Eh. Mm.
Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita.
Ha.
Sai kuma zuciyar mu ya haɗu da kai wallahi muna son kai sai mu yi
Ha.
Eh, ɗaya, ɗaya, ɗaya.
aure.
Eh, ta zo daidai da.
Ban gane ba.
Eh.
Na ji kana aure aure, eh, da waye ne za ka yi aure?
Ah, ni ba da ni ba, ai ni gurgu ne dama na aure ki, ai ni da ke sai Allah tsananta rau.
Raya suna ne.
Wai da ni?
Yi mana.
Kai? Ni kake cewa wannan zai auren?
Da shi, ni gurgu.
Ni?
Ya, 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 ya.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni.
kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Oh, ni na kai kayana ɗinki, gashi satin bikina ya zo, tela na ta bani wahala, ni yanzu ban san yadda zan yi ba.
Haba Ƙawata, me ya kai ki kai ɗinki? Shaka tafi tailoring. Baki da labarin shahararren gurin ɗinkin nan na Nasim Maji Daɗi Clothing Brand. Muna ɗinkunan amare da angwaye, sannan da dogayen riguna, jallabiya na yara da manya kamar a ƙasar Saudiya, ga kuma dalla-dallan huluna da kuma takalma na kece raini.
Kana kuma akwai mu da rangaɗa-rangaɗan atamfofi da shadda. Adireshin mu na nan a Hamisu Abba Plaza Tarauni a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
08032253920 ko 09060105020.
Ingantattun kayayyaki na 'yan zamani, 'yan kwalisa tare da ingantattun ɗinkuna sai a Nasim Maji Daɗi Clothing Brand.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke. Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, sai ki kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina zaki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Mablas? Babu ke babu shi.
Na shiga uku, dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla. Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada, wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada, kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada.